Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayinki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko na miko ka zo ga mun fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an gina sai an saba. Dan marane na sakan munan masoya ban fida.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fiddawa.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan furare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya, ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan.
Ita kuma haka take?
Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
Gabatar muku da wannan labari. Labari zan baku kasaitacce wanda maudu'insa soyayya ce. Ya.